Wani sabon rikicin siyasa ya kunno fagen siyasar jihar Kano, musamman ma dai tsakanin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan zargin almundahana da kuma almubazzaranci da dukiyar al'umma da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zargi tsohon gwamna Ganduje. Hakan ne ya sanya wata babbar kotu a Kano ta saka ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar na Kano Abdullahi Umar Ganduje da matarsa kuma wasu mutane shida kan zargin almubazzaranci. Waɗanda ake tuhumar za a gurfanar da su a gaban kotu bisa tuhume-tuhume takwas da suka haɗa da zargin karɓar cin hanci na kuɗin dala, karkatar da kuɗaɗe da kuma almubazzaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. A cikin wata takardar sammaci, sauran waɗanda ake ƙarar sun haɗa da Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Umar, sai Abubakar Bawuro, Umar Abdullahi Umar, Jibrin Muhammad Lamash, sai Safari Textile da kuma Lesa General Enterprises. A ƙarar da gwamnatin jihar Kano ta shigar a kan waɗanda ake zargi su takwas, ta haɗa shaidu 15 da za su bayyana a gaban kotu. An tsayar da ranar 17 ga Afrilun ne domin fara sauraron shari'ar, wanda mai shari'a Usman Na Abba na babbar kotun jiha mai lamba 4 zai jagoranta. Babban lauyan gwamnatin jihar Kano, wanda kuma shine kwamishinan shari'a, Barista Haruna Isa Dedeli, ya tabbatar da cewa Ganduje da matarsa da wasu mutane shida za a gurfanar da su a ranar da aka bayyana. Kamar yadda aka sani dai, wannan rikici ya samo asali ne tun bayan da tsohon gwamnan na Kano ya zargi gwamnatin Kano ko kuma ya zargi gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da rashin iya siddi. Dalilin kenan da ya sanya gwamnatin Kano fito da wannan bankaɗa, ko da dai wasu majiyoyin na bayyana cewa na da nasaba da shari'ar dakatar da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ke a matsayin shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Wasu na ganin na cikin dalilan da suka jawo wannan rikici. Ko da a nasa ɓangaren, jigo cikin jam'iyyar APC Kano kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Ganduje, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ya buƙaci gwamnan na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da cewa kada ya dakata tsohon gwamna Ganduje, domin kuwa idan ya ce zai biya ta tasa kwaɓarsa za ta yi ruwa. A saboda haka ne ma ya buƙace shi da ya mai da hankali kan ayyukan da ya sanya gaba.